Hare-haren 'yan tawayen Huti ya takaita zirga-zirgar jiragen ruwa a Bahar Maliya. Kotu ta yankewa tsohon shugaban Koriya ta Kudu hukuncin ɗaurin shekara 1 da watanni 6. 'Yan bindiga sun buɗe wuta kan mai uwa da wabi a yankin Seattle na ƙasar Amurka. Rahotanni daga mashigar Babal Mandab na cewa an samu raguwar zirga-zirgar jiragen ruwa biyo bayan har-haren da 'yan tawayen Huti na Yaman suka kaddamar kan cibiyoyin man fetur na Saudiya da ke gabar Bahar Maliya. Wasu rahotannin bayan fage sun nuna cewa jiragen dakon kayayyaki akalla 11 ne kawai suka wuce ta mashigar Babal Mandab a ranar Lahadi, mafi ƙarancin adadi cikin 'yan watanni. Kazalika, hare-haren mayaƙan na Huti sun kuma haddasa tashin farashin ɗanyen mai a Gabas ta Tsakiya da ƙasashen Turai har ma da nahiyar Afirka, wanda ke kasancewa tashin farashi mafi girma a watanni 2. Mayakan Huti sun ce sun kai hari kan wuraren wato wuraren kamfanonin mai kenan na Saudiya, wato Aramco, da ke biranen Jizan da Yambu, a wani mataki na jaddada goyon baya ga Iran a yaƙin da take gwabzawa da Amurka. Wata kotu a Koriya ta Kudu ta yankewa tsohon shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol hukuncin ɗaurin shekara 1 da watanni 6 bayan samunsa da laifin karya dokokin zaɓe. Hukuncin kotun dai na ƙara jefa tsohon shugaban ƙasar cikin matsalolin shari'a bayan ya fuskanci jerin bincike da tuhume-tuhume kala-kala tun bayan barinsa karagar mulki. Shugaba Yoon dai na ɗaya daga cikin shugabannin ƙasar ta Koriya da ke fuskantar ƙalubale mafi girma tun bayan barinsa mulkin ƙasar kenan da ke yankin Asiya. Wani harin 'yan bindiga da aka kai kusa da shahararren wurin yawon buɗe ido na Space Needle a birnin Seattle ya yi sanadiyar mutuwar mutane uku, yayin da akalla wasu huɗu suka jikkata, kamar yadda kafafen yada labaran Amurka suka rawaito. Mai rikon mukamin magajin garin Seattle, Katie Wilson, ta ce an kuma wato ta ce an kama mutum guda da ake zargi da hannu a kai harin bayan faruwar lamarin a wani sanannen wajen yawon buɗe ido da ke arewa maso yammacin Amurka. 'Yan sandan birnin na Seattle sun ce mutane da dama sun samu raunuka sakamakon harbe-harben 'yan bindigar a kusa da hasumiyar kallon gari ta Space Needle da ke yankin. Harin ya faru ne a lokacin da al'ummar yankin ke bikin bazara ta murnar samun amfanin gona mai kyau da kuma bunƙasa ƙananan masana'antun samar da abinci na cikin gida. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Firaministan Birtaniya Andy Burnham zai karɓi bakuncin shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a wannan rana ta Litinin domin jaddada ci gaba da goyon bayan Birtaniya ga Ukraine. Wannan ce dai ganawar Firaministan ta farko da wani shugaban ƙasa tun bayan hawa kan karagar mulki. A yayin ziyarar dai, Birtaniya za ta baiwa Ukraine sabuwar fasahar da ke taimakawa jiragen sama marasa matuka wajen kaucewa tsarin kariyar sararin samaniyar Rasha. Haka kuma ƙasashen biyu na shirin kulla yarjejeniyar haɗin gwiwa kan kera jirage marasa matuka. Ziyarar na zuwa ne gabanin ziyarar da Zelensky zai kai birnin Washington DC a gobe Talata domin ganawa da shugaban Amurka Donald Trump, yayin da tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin da Rasha ke gwabzawa da Ukraine ɗin ke ci gaba da tangal-tangal. Gwamnatin Birtaniya ta sanar da cewa ta baiwa Ukraine tallafin kuɗi na kimanin fam biliyan 25 tun bayan mamayar Rasha, ciki har da fam biliyan 16 na taimakon dakarun sojin ƙasar kai tsaye. A fagen wasanni, ƙasar Algeria ta fara gasar cin kofin nahiyar Afirka rukunin mata, wato WAFCON kenan, ta shekara ta 2026 da kafar dama bayan ta lallasa Senegal da ci 2-0. Kyaftin ɗin wato ƙasar Algeria Marin Dafour ce ta fara zura ƙwallo a bugun daga kai sai mai tsaron gida, kafin daga bisani Melissa Betty ta tabbatar da nasarar Algeria a mintuna na 88 sakamakon kuskuren mai tsaron ragar Senegal Kadi Faye. Mai masaukin baki Morocco za ta kara da ƙasar Kenya, a yayin da zakarar gasar cin kofin nahiyar Afirka rukunin mata, wato Najeriya kenan, har sau 10 za ta kara da Malawi a gobe Talata. To, ƙarshen labarin kenan a daidai wannan lokaci.
DW harkokin yau.
Da Daga cikin rahotannin za ku da cewa Majalisar Dattawa a Najeriya kenan ta buƙaci gwamnatin tarayyar ƙasar da ta soma aikin tantance lasisin masu aikin haƙar ma'adanai a faɗin ƙasar. Amma bar mu fara da batun tattalin arziki kenan. Kwanaki kalilan bayan da ƙungiyar ECOWAS ko da yawo ta sanar da aniyarta ta ƙaddamar da sabbin kuɗinta na bai ɗaya, wato ECO, a shekara ta 2027 da ke tafe, batun ya soma haifar da muhawara. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa ya jiyo ta bakin wasu masana tattalin arziki, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Taron shugabannin ƙasa da gwamnatoci na ƙasashen ƙungiyar ta yawo da ya gudana a ƙasar Saliyo a ranar 19 ga watan Yulin da muke ciki ne ya tabbatar da wannan aniya ta ƙasashen na ECOWAS ta ƙaddamar da sabbin kuɗin nasu na bai ɗaya na ECO a shekara ta 2027 da ke tafe. Kuma Malam Bubakar Kado, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, ya bayyana a bisa tsarin da ƙungiyar ta ECOWAS take shirin kaddamar da wannan sabbin kuɗi nata.
Wato wannan ekon da za a ƙirƙiro ba ta ƙarƙashin horon shi. Kama ƙasashe ne masu kuɗin kansu waɗanda ba renon horon shi ba. In kuma su waɗancan ƙasashe takwas renon horon shi wanda a iya muwa, in sun shigo to, in ba su shigo ba, su dai sun yi niyya su ƙirƙiro kuɗin su.
To sai dai wasu masana ilimin tattalin arziki a ƙasar ta Nijar irin su Malam Soli Abdullahi na ganin zai wuya ƙungiyar ta ECOWAS ta iya cimma wannan haƙatata a cikin wannan ƙanƙanin wa'adi a bisa dalilai daban-daban.
Wannan kuɗin ECO na ɗaya dai ka san da Faransa da Cote d'Ivoire sun karyar da gwiwa ta fuddo wannan kuɗi na ECOWAS, har yanzu raunin na nan bai warke ba. Na biyu, har zaman yau akwai matsaloli waɗanda ba a gane ma juna ba tsakanin waɗannan ƙasashe masu harshen Faranshi da ƙasashe masu harshen Ingilishi.
To amma jama'a da dama na ɗora ayar tambaya a game da makomar ƙasashen AES na Nijar, Mali da Burkina Faso a cikin wannan lamari. Ta la'akari da yadda suka rigaya suka fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS, suke kuma ci gaba da amfani da kuɗin sefa waɗanda ECO zai mai gurbinsa a nan gaba. To amma Malam Soli Abdullahi ya ce akwai mafita daga wannan sarƙaƙiya ga ƙasashen na AES.
In dai wannan ta tabbata, to ka tabbata kuma kafin abin ya zo, to su ma ƙasashen AES za su kirkiri kuɗin su saboda cikin ECOWAS kenan. Kuma tun ba cikin ECOWAS kenan, ba cikin ta ECO. In ba cikin ta ECO babu kuma sefa kenan. Tilas tunda suna kasuwanci, suna son su rayu, sai sun kirkiro kuɗin su.
Sai dai wasu masana ilimin tattalin arzikin irin su Malam Isu Bubakar Kado na ganin akwai yiwuwar ƙasashen na su fuskanci matsala bayan fitar kuɗin na ECO a cikin wannan gajeren wa'adi.
Sai da yawo za su gama kai a ce su hiddo kuɗin su. In suka hiddo, kaga za mu samu matsala, tunda mu muna cikin iyumuwa, su ne adda sefa. Kaji inda matsalar take.
Wannan dai ba shine karo na farko ba da ƙungiyar ta ECOWAS ke tsaye da lokacin kaddamar da wannan sabbin kuɗi na bai ɗaya nasu na ECO, amma kuma abin ke cin tura. Yanzu dai jama'a sun zira ido su gaida za ta kaya a wannan karo. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
An cika shekaru 3 cif da sojoji suka ƙwace madafun iko a Jamhuriyar Nijar da ke yankin Afirka ta Yamma, inda a lokacin suka yi alƙawarin samar da sauye-sauyen zamantakewa da inganta tattalin arziki game da samar da tsaro a faɗin ƙasar. Bayan shekaru 3 da juyin mulkin, ƙalilan ne daga cikin alkawarin aka gani a zahiri, kamar yadda za ku ji a rahoton da Suleiman Babayo ya haɗa mana.
A Jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin soja ta Janar Abdulrahman Tchiani ta cika shekaru 3 kenan, amma alkawuran siyasa da ta ɗauka a farkon mulkin ta gaza cikawa. Haka batun samar da tsaro a ƙasar da ke yankin yammacin Afirka, yayin da ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi ke ƙara ƙaimin kai hare-hare a yankin Tilaberi, lamarin da ya taɓarɓara harkokin jin ƙai cikin ƙauyukan yankin. Mazauna yankin sun tabbatar da cewa hare-haren sun hauro waɗanda ake kaiwa fiye da shekaru 3 da suka gabata nesa ba kusa ba. Wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira ACLED ta soki gwamnatin mulkin sojan ta Jamhuriyar Nijar game da taɓarɓarewar tsaron tun bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Ƙungiyoyin JNIM da masu neman kafa daular Islama a yankin Sahel suka yi fice wajen kai hare-haren. A shekara ta 2025, kusan mutane 1,200 aka tabbatar sun hallaka. Binciken ƙungiyar ACLED Ya nuna yadda matsalolin tsaro suka taɓarɓare a yankin yammacin ƙasar. Hari mafi muni na baya-bayan nan ya faru ranar 17 ga watan Yuli na wannan shekara, inda sojoji 16 suka rasa rayukansu. Fararen hula sun fita gayyara sakamakon hare-haren, inda mutane ba su da wata dama illa guduwa daga yankunan karkara. Tuni mutane suka gaji da yawan hare-haren da ake fuskanta. Kwanaki 2 bayan Janar Abdurrahman Tchiani ya jagoranci kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum a shekara ta 2023, sabuwar gwamnatin ta bayyana shirin yaƙi da cin hanci da kuma inganta tattalin arziki. Shekaru 3 bayan juyin mulkin, 'yan Nijar ba su samu wata kyakkyawar rayuwa ba, yayin da wasu ke gwagwarmayar neman ganin an mayar da ƙasar bisa tafarkin demokuraɗiyya. Ita dai Jamhuriyar Nijar tare da ƙasashen Mali da Burkina Faso, inda duk sojoji ke mulki, sun kafa ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel domin ƙara kusantar juna sakamakon barazanar da ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS ko yawo, ta yi wa sojojin Jamhuriyar Nijar bayan juyin mulkin domin mayar da ƙasar tafarkin demokuraɗiyya. Kuma ƙasashen na Jamhuriyar Nijar da Mali gami da Burkina Faso sun fice daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS tare da kafa AES, inda daga bisani ƙungiyar ECOWAS ta saka mai shiga tsakani Lansana Kouyaté, tsohon firaministan Gini, domin tattaunawa da su.
Rahoton da Suleiman Babayo ya haɗa mana kenan. Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya. Hukumomi a jihar Zamfara sun ce suna ci gaba da ƙoƙarin kuɓutar da shugaban ƙaramar hukumar Bungudu, Honorable Nura Umar, da wasu mutane biyu da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakilinmu Yusuf Ibrahim ya haɗa mana.
'Yan bindigar sun mamaye gidan shugaban karamar hukumar ta Bungudu ne cikin dare, kuma suka yi nasarar tasa ƙiyarsa zuwa wani wuri na daban da har kawo yanzu ba a sani ba, bayan sun halaka jami'an tsaron da ke kula da gidansa, kamar yadda wani makusancinsa ya yi ƙarin bayani.
'Yan bindiga ne suka afko a gidan shi shugaban ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, suka ta harbe-harbe da kai da suka hito da iyalai gabaki ɗaya. An harbe 'yan sanda kwara biyu, su sun kashe su ga gadin, sai kuma wani dan bijilanci guda, shi kuma ya hito ne zai zo, shi ma suka harbe shi, sai kuma wani tsoho suka harbe shi ba.
Kamar shi kaɗai ne suka tafi da shi koko da wasu mutane?
A akwai wasu kusan mutum biyu game da shi, uku makwabta ne.
Hukumomi a jihar ta Zamfara sun ce sun himmatu kayan da na'in dan ganin an ceto shugaban karamar hukumar, duk da suna ta'allaka sace shi da haɗin kan mutanen gari masu ba 'yan bindiga bayanai. A cewar Honorable Abdulmalik Zubairu, dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Bungudu da Maru.
Ya aka suka san gidan ciyaman? Ai da mutanenmu ne, ai mutanenmu su ne ma musiba ga wannan hulɗa, ba ma wa'ancan banditin ba. Ai da suka zo 'yan kaddiba gidan suka tunkara gaba ɗaya. Suna ka mutanenmu ne da su ake amfani suna cin mutuncin zamantakewa. Wayannan informant din, billahi lazan wani sulu ina ga maka jaggaba, su ne musibar mu. Wannan gida ne aka tunkara, aka ji aka same shi har gida. Saboda haka in ka diba namu ne ka ba da mu.
Kawo yanzu kun tuntuɓa an yi magana da shi don jin halin da yake ciki?
Kaga abin bai daɗe da faruwa ba, kuma yanzu ba a kai gaɓar da za a fara magana da waɗannan mutane ba. Amma da in Allah ya so da na san addu'o'in da za a ci gaba da hanyoyin da za a bi. Allah ya so da waɗannan bayan Allah za a bi don hanyar da ya kamata a bi, za su dawo cikin iyalansu.
Tsakanin Bungudu da Gusau, babban birnin jihar Zamfara, bai wuce nisan kilomita 16 ba, abin da masanin tsaro Dr. Yahuza Ahmad Getso ke cewa.
Kalli nisan da yake tsakanin Gusau zuwa Bungudu. Wannan shi ma yana nuna ƙara sakaci da kuma lalacewar wato aiki na jami'an tsaro. Duba da cewar bai kamata a ce an ɗauki tsawon wannan lokaci tun da kusan 12:18 da aka fara wannan harbe-harbe, wanda ya kai har kusan ƙarfe 3 saura ana yi, kuma waɗannan mahara har suka yi nasara suka samu abin da suke so, kuma suka ɗauke wannan shugaban ƙaramar hukuma suka tafi.
Al'ummar wannan ƙaramar hukuma ta Bungudu na cikin zulumi ganin an ɗauki lamba ɗaya a ƙaramar hukumar, inda suke ganin talakawa ina za su sa kansu waɗanda ba su da mai tsaron lafiyarsu sai Allah. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
Rahotannin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW da kuke bibiyar makai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa. To madalla, barkamu da dawowa.
Har yanzu dai a tarayyar Najeriya, Majalisar Dattawa ta buƙaci gwamnatin tarayyar ƙasar da ta soma aikin tantance lasisin masu haƙar ma'adanai a wani mataki na gano yadda ayyukan sarrafa ma'adanan ke gudana a jihohin ƙasar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da masana ke cewa Najeriya na hasarar maƙudan kuɗaɗe kenan sakamakon yadda ake ayyukan sarrafa ma'adanan ƙasar ta haramtacciyar hanya. Wakilinmu na jihar Filato, Abdullahi Maidawa Kurgwi, na ɗauke da rahoto.
To masana kan harkokin ma'adinai a Najeriya sun gano cewar Najeriya na da ma'adinai ƙarƙashin ƙasa wanda za ta iya dogaro kansu wajen samun kuɗaɗen shiga. Inda wata ƙididdiga ta ma'aikatar kula da harkokin ma'adinai ta Najeriya ta nuna cewar akwai aƙalla nau'ukan ma'adinai 44 a sassan ƙasar daban-daban. A don haka ne majalisar dattawa ta Najeriya a yanzu ta yunƙuro domin gyara, inda ta nemi gwamnatin tarayya da ta sake nazari kan lasisi masu aikin ma'adinai a Najeriya. To sai dai kuma a cewar Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki.
Tantancewa kawai ba zai iya ba da abin da ake buƙata gaba ɗaya ba. Na farko, ma'adinan nan an riga an san su. Yau Najeriya ana kiyasin ma'adinai irin wanda duniya take buƙata guda 250 da wani abu an same su in commercial quantity. To kaga na farko matsalar a zamanantar da shi, a ƙara mushi daraja, a sarrafa shi.
Najeriya dai na da ɗimbin albarkatu ƙarƙashin ƙasa kusan a jihohin ƙasar baki ɗaya, waɗanda kusan kowace rana akan tono su a tsakanin jihohin ba kan ƙa'ida ba. A don haka ne ma mataimakin gwamnan jihar Nasarawa Emmanuel Akabe ya soma ziyarar wurare da ake aikin ma'adinai a jihar Nasarawa. Kuma yayin wannan ziyara a ƙaramar hukumar Kokona ya tarar da wasu 'yan ƙasar China suna haɗa kai da 'yan Najeriya suna kwashe ma'adinai a yankin ba kan ƙa'ida ba. A don haka ne ma yake cewa. Ana aikin haƙar ma'adinai a wannan yanki bila adadin ba kan ƙa'ida ba. Kuma kafin yanzu mun yi bincike mun gano yadda 'yan ƙasashen ƙetare ke shigowa suna aikin haƙar ma'adinai ba tare da sanin hukuma ba. Duk da irin umarni da muka bayar na dakatar da duk ayyukan ma'adinai a wayannan wurare. A wani kuduri da ɗan majalisar dattawa daga mazaɓar Kogi ta Gabas, Sanata Isa Jibrin, ya gabatar gaban majalisar dattawar ta Najeriya. Majalisar Abusani ta buƙaci a yi bincike domin ɗaukar matakai na zahiri kan ayyukan ma'adinai, biyo bayan binciken kwamitoci na majalisar kan yadda ake amfani da lasisin ma'adinai a hukumance. To amma a cewar masana harkokin tsaro irin su Alhaji Bashir Shu'aibu.
Duk gurin da ake rikicin nan na maganar ma'adinai, zaka ga 'yan China suna nan a gurin suna ɗiba ma'adinan, su ba a kashe su, amma kuma talakawan garin su ake kashewa. A tantance waɗanda za a ba su lasisi na gudanar da aikin ma'adinai a Najeriya. Mutanen China nan da yawa ba su da lasisi.
Binciken masana ya gano cewar Najeriya kan yi hasarar akalla dala biliyan 9 duk shekara daga ayyukan ma'adinai da jama'a ke gudanarwa ba kan ka'ida ba. A don haka ne ma a cewar masanan ya kamata hukumomi su yi azama wajen ganin Najeriya ta cimma moriyar ɗimbin arziki da Allah ya yi wa ƙasar. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To madalla. Sannan a hankali mata a nahiyar Afirka sun yunkuro domin gogayya da maza a fannoni da dama waɗanda mazan suka yi kaka gida a shekarun baya, ciki har da fannin fasaha, kimiyya, masana'antu da dai sauransu. Abdurrahman Hassan na ɗauke da rahoto.
A da dai aiki na mata sai gasasshe ko soyayye wanda ke da sauƙi. A can baya irin ayyuka kamar su kanikanci, gini, walda ko tuka motar bas ko jirgin ƙasa da sauransu aiki ne wanda maza kawai ke iya yin sa. To amma a kwana a tashi rayuwa na yin tsauri kuma samun aiki na zaman wata dagar duniya. Hakan ya sa a yau mata sun yi canjaras da maza, saboda duk aikin da namiji zai iya yi to mata su ma za su iya yin wannan aiki. Daniela Bama, wata matar mai shekaru 28 a Kamaru, tana ɗaya daga cikin mata kaɗan da ke tuka jirgin ƙasa mai dakon kayan 'yan kasuwa. Amma shi ma da farko sai da ta so ta kiya kafin daga bisani ta amince, abinda ta ce a yau tana yin alfahari da shi.
Beaucoup de fierté, pourquoi? Parce que le regard des autres, ici au Cameroun, les gens se disent qu'il n'y a pas de femmes qui conduisent les trains.
Akwai alfahari sosai a cikin aikin. Me yasa? Saboda yadda wasu ke kallo na. A nan Kamaru mutane na cewar babu mata da ke tuka jirgin ƙasa. A gama ce matashiya tana tuka jirgin ƙasa abin sha'awa ne ga wasu.
Aikin baya da matsala ko kaɗan. Kawai dai da farko idan kana bakon zuwa cikin wurin da ka taras da duka maza ne, to akwai ɗan ɗaurin kai kafin ka saba.
On arrive nouvellement dans un endroit, surtout au milieu de tous ces hommes, on a beaucoup de mal à s'adapter.
A cewar ƙungiyar ma'aikata ta duniya ILO ko kuma OIT, kashi 29 na ayyukan da mata ke gudanarwa na ofis da sauransu suna fuskantar barazana tare da ƙirƙirar basira ta zamani AI, wanda dukkanin ayyukan da suke yi a cikin ofis sabuwar fasahar za ta iya yi a kambacinsu. Wannan na daga cikin abubuwan da ke ƙara ba da ƙwarin gwiwa ga matan na.